Kotu ta bai wa ICPC izinin binciken wasu na'urori da aka ƙwato a gidan El-Rufa'i. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bai wa Hukumar da ke Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa mai zaman kanta (ICPC) izinin bincike da nazarin wasu na'urori da aka ƙwato daga gidan tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i. Alƙaliyar kotun Joyce Abdulmalik ta bayar da umarnin ne bayan ƙarar da lauyan ICPC Osu Obini Akpenu Misinga ya gabatar, inda ya roƙi kotu da ta ba hukumar damar buɗe na'urorin domin binciken fasaha da fitar da bayanai. Na'urorin da aka ambata sun haɗa da wayoyin salula, kwamfuta da kuma na'urorin ajiya na bayanai, inda kotu ta ce ICPC na da hurumin duba saƙonnin WhatsApp, kira, hotuna da sauran bayanai domin binciken da take yi. Sai dai El-Rufa'i ya shigar da wata ƙara daban, yana ƙalubalantar binciken gidansa, inda ya buƙaci kotu da ta bayyana cewa an taka masa haƙƙinsa tare da neman diyya ta Naira biliyan 1.